قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء.
Bismillahir Rahmanir
Bismillah. Sheikh, ya iyali? Alhamdulillah. Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli.
Allahumma salli ala.
اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تكون قائدا لنا في اجتماعنا هذا وتبارك فيه.
آمين.
ونسألك اللهم أن تميتنا على الإيمان.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mai girma kuma shugaba Sheikh, Allah ya ji kan malam.
Amin, amin.
Allah ya sa ya huta.
Amin, amin.
Allah kuma ya kyauta namu makwancin. Da sauran 'yan uwa, zan fara da gabatarwa ne, Sheikh, idan ya yi.
Ya tafaddal.
Tare da ni, to ba zan ce kani ba, ba zan ce yaya ba, kun san kanku. Dr. John Ayuba.
Dr. John.
Shi ne deputy governor insha Allah mai shigowa.
Alhamdulillah, Doctor. Kana lafiya? Masha Allah.
Kila ya taɓa leƙowa.
Eh, mun haɗu.
Sai director na campaign gaba ɗaya na mutum daga shugaban ƙasa har nawa.
To, masha Allah.
Haruna Sa'id.
Sosai.
AG.
Shi ma candidate ne na.
Sai Sheikh Halliru Maraya, wannan kayan ka ne.
Ai ana ga.
Sai tare da ni a nan dama Alhaji Yakubu Lere, wanda yake media team ɗin.
To, media team, alhamdulillah, to sannu ku.
Yawa. Sa kamar yadda shehi ya mabuɗi, mun zo gida ne.
Alhamdulillah.
Farko neman albarka Da addu'a.
Allah taimake. Allah taimake.
Da kuma dama mu shiga rukunin namu na ayan Ahlus Sunna. Da taimakonka, da taimakon da sa hannunka, da taimakon Allah Subhanahu wata'ala, mu shige su don roƙon arziki da neman ƙuri'a. Kuma ba wai a nan Kaduna kawai ba, a Najeriya. Tunda tafiyar tamu guda ɗaya ce ta shugaban ƙasa insha Allah mai shigowa Atiku Abubakar, da tamu ta nan local tare da kai. Ya sa muka ga ya zama wajibi mu zo mu kawo kanmu don muna son mai kyakkyawan tashi. Kamar yadda Sheikh Ma Nasir ya faɗa, gidanmu ne. Tunda duk karatun da ya mu ma'ana muka ɗan tsantsanta. Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta. Daga ƙarshe ba za mu ƙi shawarwari daga gare ku ba iyaye, ta neman samun mafita a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala, amma dai addu'an nan ita ce farko. Kuma da yardan Allah dama kai dai za mu yi ma.
Alhamdulillah.
Allah kyakkyawan sakayya. Kuma ina so in ba da haƙuri mun baka short notice.
A ba komai, kamar da kace gidanku ne.
Kare.
Mutum bai ba da notice ne.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah kuma ya shige mana gaba. Wannan a taƙaice makasudin zuwan kenan shi.
To, alhamdulillah.
Da yake duk 'yan gida ne, kusan magana ɗaya ce. Illa iyaka mun zo da ajandan mu, five point agenda da muka yi drafting, wanda ba ƙur'ani ne ita kaɗai ce ba za a iya tabawa ba.
To, insha Allah.
Wannan da shawarwarinku idan muka samu za mu iya amending ɗinta insha Allah, wanda za mu so in akwai ɗin a bamu.
To, ya yi kyau. Kyau, ya yi kyau.
But ɗan abin da zan taba a ciki wanda specifically ba mai spelling nashi out a cikin document ɗin ba, shine ƙoƙarin da muke mai incorporating karatun allo a cikin tsarin namu don ya samu Matsuguni. Kuma daidai gwargwado muna so side by side, kamar yadda wasu makarantun muna suke yi, kamar nan Misbahul Islam, da mun fara da ibtida'iyya, sanawiya ne, sai kuma muka zo muka yi incorporating Western education a cikin su.
Zama balance.
Ya samu balance. To anan sai ka ga yaro ya fita gashi mahaddaci, kuma kamar medical doctor ne ko injiniya ne, but dai daga nan ne source. So muna akwai wani abokinmu da yake ya yi kwamishina a Yobe, su nasu da suka fara ya samu gindin zama.
To, alhamdulillah.
To sai muka nema wannan, akwai Dr. Mai Saje Suleiman, yana nan in baya so sai na haɗa su da shi, ne shugaban makarantun allo na jiha. Sai na haɗa su da shi, suna nan suna ƙoƙarin packaging wani abu da za su zo don mu samu yadda za a yi aikin akan waɗannan.
samu blueprint yadda za a yi Ya kyau wallahi.
To shi sa na ce bari in dan yi ƙarin bayanan nan insha Allah.
Tun da dai gashi kuma raya ai akwai magana. Rahmanir Rahim. Da farko dai ina marhaban da Honorable Isa Muhammad Ashiru da shi da deputy din shi Dr. John Marcus Ayuba da kuma tawagar da kuka zo wannan ziyara da kuka kawo muna, kuma muna fatan muku alheri.
Amin.
Gaskiya Kaduna tana buƙatar shugabancin da yake da sila da mutane a ƙasa. Shi shugabanci bayan shi da littafi da takarda, dole sai kana da contact da grassroots. Grassroots politics shine ya kawo muna rashin shi ko ya kawo muna matsala cikin ƙasar nan, domin in kana neman ka san menene matsalar mutane, to dole kuma sai ka yi amfani da mutanen da suke tare da wayannan mutanen. Amma an ce a yi mulki kawai a State House ko a jira report, ko na security ne ko na health, na education, inda da takarda za a yi komai zai iya zama it looks perfect, amma on the ground Zero.
zero.
Abin da yake faruwa kenan. To ina fata, muna roƙon Allah ya bada nasara.
Amin.
To ya zama dai an koma grassroots, ga malamai, ga traditional leaders, ga mutanen da ke tare da jama'a, a yi mulki da su, a kira su kusa, a ji shawararsu. Kada kuma a ɗauki wani shawara mai tsauri. Kun ga akwai muna da hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man wali min amri ummati shay'an fa shaqqa alaihim Allahumma fashquq alaihi." Duk wanda ya jibinci wani al'amari na wannan al'umma ya tsananta musu, to Allah kai ma tsananta mishi. Wannan addu'ar manzo ne, manzon rahama. Ba sun tsananta ma mutane. Komai gyara da zaka yi, akwai human face da zaka iya yi. You convince somebody na ɗaya abin da kake mishi is for his own good. Sannan kuma ka yi musharaka, involve him in the change. Don an yi haka, insha Allah ina gani za a ci nasara. Because muna ana kishin ruwan irin wannan mulki. To alhamdulillah, mun kai ba bako bane a wurin mu, mun san ka sosai. Muna fata insha Allah in Allah ya ba da nasara abubuwa za su tafi daidai.
Amin.
Biiznillah, insha Allah.
Amin. Sa amin, amin.
Kuma wanda zai siyasa bai gaba da mai son ka da maƙiyinka, da wanda ya jefa ma ƙuri'a da wanda bai jefa ma, haƙƙin su a wurinka duk ɗaya ne. Kowa ka mishi adalci, a riƙe kowa. Sannan siyasan inclusiveness, tun da ƙasa gashi muna zaune da kowane ɓangare, ya zama kowa an jawo shi ana yi da shi, ba wariya. To insha Allah za a samu zaman lafiya.
Amin.
Kaduna ta yi tsamari da wurin rashin zaman lafiya. Akwai rikici a kudu wanda yake na da bambanci da kuma na arewanta, na wurin area Birnin Gwari. To shi ma dai ina gani in Allah ba da mulki aka zo aka zauna, domin kowace matsala tana da kan zaranta. In an bi ƙofar warware wannan matsalolin, insha Allah za a samu nasara. Amma kamar yadda nace, sai an koma grassroots politics za a samu insha Allah.
Masha Allah.
So za a zauna a ga yadda za a samu zaman lafiya.
Alhamdulillah.
Ba abin da ya buwa ɗan adam zai iya zuwa wata ya aika abu Mars, Wani matsala ne tsakanin ɗan adam da ɗan adam da za a yi warwarewa? Kawai a ba da muhimmanci ne kuma a kula, a tsaya a yi, a kira kuma wanda abun ya shafe su a ji. Shine kawai matsalan. So muna fata alheri insha Allah.
Amin.
Jazakumullahu khairan.
Amin.
Allah ya tabbata alheri.
Allah ya biya. Allah shi biya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Amin.
ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا من الذنوب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.